Masu amfani da shafukan sada zumunta da dama na kiran kansu influencers ko kuma content creators, amma da yawa ba su san bambancin da ke tsakaninsu ba. A cewar masanin fasahar sadarwa ta zamani Mubarak Musa, content creator shine mutumin da yake ƙirƙirar abin da jama'a za su kalla ko su karanta, kamar bidiyo, hotuna ko rubuce-rubuce domin nishaɗantarwa ko ilmantarwa. Influencer kuwa mutum ne da yake da tasiri wajen iya sauya ra'ayoyin mutane da ke bibiyarsa a shafukan sada zumunta. Duk abin da ya ce wa mabiyansa su yi, suna iya yi, saboda suna ganin darajarsa tare da girmama shi. Ba lallai ne influencer ya ƙirƙiri sabon abu ba, amma mabiyansa suna yarda da shi sosai. Kuma a lokuta da dama kamfanoni kan haɗa kai da su domin tallata kaya ko wasu aikace-aikacensu. Mubarak Musa ya ƙara da cewa wani bambanci tsakaninsu shine content creator yana gina daraja ta hanyar ƙirƙirar sabbin abubuwa a kafar sada zumunta, yayin da influencer ke gina daraja ta hanyar yin tasiri ga mabiyansa. A taƙaice, influencer na iya zama content creator, amma ba kowane content creator ne ke zama influencer ba. To amma kai fa, ƙirƙira kake yi ko tasiri a tsakanin mabiyanka na shafukan sada zumunta? Rubuta mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.